Cibiyar Alwahada Herbal Medicine gatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ‘'yan uwana maza da mata. Ku sani wato fahimtar lafiyar jiki shi ma arziki ne. To ga wata dama ta samu. Ina masu son samun ƙwaƙƙwaran horo tare da ƙwarewa akan magungunan gargajiya wato Herbal Islamic Medicine dangane da yadda za ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da ƙwararrun likitocin zamani. Wannan babbar dama ce domin kuwa shahararriyar cibiyar nan mai bincike akan magungunan gargajiya da addinin Musulunci wato Alwahada Global Services ta shirya muku taron ƙarawa juna sani na tsawon makonni 3 akan kiwon lafiya da magungunan gargajiya da addinin Musulunci. Jigo ko na ce taken taro wato na farko, fahimtar ƙa'idojin kiwon lafiya a addinin Musulunci, magungunan gargajiya, sanin makaman aiki. Na biyu, bincike akan tsirrai da kuma ƙara wa juna sani akan kiwon lafiya, sanin cututtuka, alamominsu da kuma magungunansu. Na uku, samar da ƙwararrun masu magungunan gargajiya ta yadda za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da masana kiwon lafiya na zamani da hukumomin kula da magunguna. Za ku iya halartar taron kai tsaye, sannan za ku iya halartar taron ta intanet wato yanan gizo. Ranar da taron zai wakana wato su ne ranakun Asabar da Lahadi, wanda zai fara daga 2 ga watan 11 shekara ta 2024. Wurin taro Alwahada Quranic Science Academy, Tunga Mina, beside Prison Yard Quarters, Mina, jihar Niger kenan. Kada ku yi sake da wannan damar wajen ƙara samun muka da dabaru da sanin makamar aiki a fannin kula da kiwon lafiya. Cibiyar Alwahada Herbal Islamic Medicine ke muku fatan alkhairi. Cibiyar Alwahada Herbal Medicine gatanmu. Kowace cuta da magani.